Ya Aisha Humaira, ki tuna da ni, kar ki manta da ni.
Duk wata karuwa da duk wani ɗan daudi da yake a cikin TikTok, ni ce nan ogarsa kuma ni ce nan uwar gidanta, ko an ƙi ko an so.
An yaudari Aisha Humaira a soyayya. Duk wata karuwa a TikTok ni ce uwarta, cewar Murja. Murja Ibrahim Kunya ta bugi ƙirji ta yi tutiya, ta ce duk wata karuwar TikTok da kuma 'yan daudun TikTok ita ce uwarsu baki ɗaya. Murja dai an taɓo ta ne inda 'yan iskan TikTok suka sa ta a gaba. Wannan dalilin ne ya saka ta fito bainan nasi domin ta nuna wa duniya fa ba tsoron kowa take ji ba. Sannan kuma duk wasu guzumayen karuwan da suke saka ta a gaba, to lalle ta fi ƙarfinsu, sannan kuma za ta yi maganin su one by one. Wannan dalilin ne ya saka Murja ta fito bainan nasi inda ta caccaki waɗannan mutane. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon inda Murja Ibrahim ta yi ɓaramɓarama sannan kuma ta zazzagi mutanen da ta zaga. Amma kafin nan, ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Duk wata karuwa da take ganin tana da ja a cewar ni ce ogarta ko ni ce uwar ɗakin ta, ta fito ta yi magana ko ta fito ta kalubalanci Murja. Yanzu ta ji yanda take zuwa tarihin kama ɗaki a Tahir, tana rarraba gurin nan mai ₦2,000, mai ₦3,000 ana raba shi. Ki fito ki magana. Yanda ake zuwa a je a karɓi ɗaki a buga harkar short time, a kira kwanan gida, ya kwana yana iba yana daddaka ayiri yana da kayan tirza ya tirza. Idan aka yi sa'a ni ɗan mutunci ne ya biya kuɗi, in ba ɗan mutunci ba ne ba kuma wallahi cika ware ya gudu da jakakki, musamman in kina shaye-shaye kin yi fakaka ya rubura uba kina ta buga tusa akan gado kin yi bacci, ya kwashe miki jakukkuna da koman ki biki san inda yake ba, ya gudu. In dan mutunci ne kuma ya jefe ki da 3,000. Yau ba daraja kuke yi ba. Shi yasa tun kafin Baba Buhari ya sauka na ce ku datse shi, ku datse shi, ku yi magana, farashin karuwai ya sauka, farashin karuwai ya ragargaje. Yanzu ko Abuja aka je time ɗin nan 3,000 ne. Na ce ku datse, Allah ku ji. A matsayina na shugaban Ashoshi of the North, kuka ƙi jin magana ta. Ai gashi nan yanzu sai gudan muku ake yi da kuɗin kwanan gida. Ga yanzu zakami shan sa ake yi ba dare ba rana. Tana na rantse da Allah, billahi lazi, duk wacce take da ja, ni fa na daɗe da gama kwashe ƙwaya na, babu abin da nake gudu. Ruwa in yana gudu ba shan sa nake ba. Ki ji yanda ake yin dakan sakwaran Legas, yanda ake yin bincike bincike da tone tone a cikin titar ɗin nan. Duk wacce ta yi musun haka, I'm ready with you, I'm ready. An yi ba, an yi ba, an yi kaza. Allah Ubangiji ya ji kanya Sheikh Malam, Allah ya kai rahama kabarin ka. Yace duk karuwar da ta kare mata ta rasa yanda za ta yi sai ta faɗo TikTok. Daga ta faɗo TikTok, guzurin yan garuwan nan da ba su saba ganin matan Abuja ba, gwanjan Abuja wanda yan Abuja suka gama suka watso su, suka daga sun gansu sai su rinka zuwa suna kai ₦2,000. Ayiri ga kinan yar baba gwal gwal a cikin yan mata yan Abuja sun buga sun barki. Shi yasa dole na zama ogarku kawai, dole na zama ogarku saboda ni ba su kwashe ni ba. A yan Abuja kallo na suke yadda kuka san allura a cikin ruwa. Na rantse da Allah, ayiri ga komai Allah ya bani. Wayo Allah, sai mijin ma tuntuɓa cakas idan ubanku. Ina nan ina jira, billahi lazi duk sai na yi muku zagen tsaman nama, yi an yi tone-tone da fige-fige. Duk wacce ta ce ba ogarta ba ce ba ni. Rufin asirin ki ɗaya, wannan magana da na karki jata, karki jata, karki jata, karki jata. In kika jata kuma ke kika janyo wa kanki. He da safe.
A halin da ake ciki yanzu, Aisha Humaira ta bayyana wani faifan bidiyo inda wani matashi, ko kuma mu ce magidanci, yake ta suburbuɗa mata kalaman soyayya. A abubuwan da ba a gane ba shine an gare Aisha Humaira cikin baƙin ciki da kuma farin ciki a lokaci ɗaya, inda mutane da dama suka dinga cewa yaya abun yake ne kam. Amma sai dai Aisha Humaira a shafinta na TikTok ta rubuta a sama cewa ba a taɓa yaudaranta irin na yau ba. Yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku faifan bidiyon sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan, ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Ya Aisha Humaira, ki tuna da ni, kar ki manta da ni. Ki kula da ni, kar ki watsar da ni. Ki kusanta da ni, kar ki nisanta da ni. Ki amince da ni, kar ki fatali da ni. Ba zan bar ki ba komai tsawon zamani. Ya Aisha Humaira ta, na ga saƙonki na barka da safiya ya fi na ga saƙon dala biliyan 10,000 daga World Bank. Ya Aisha Humaira ta, Kamar yadda cin abinci yake da muhimmanci a kowace rana sau uku, to haka jin sautin muryarki yake da muhimmanci a kowace rana sau uku. Ya Aisha Humaira ta, na kasa bambancewa tsakanin numfashi da ƙaunarki, wanne ne yafi wani muhimmanci? Numfashi ne yafi ƙaunarki muhimmanci ko ƙaunarki ce tafi numfashi muhimmanci? Ya Aisha Humaira ta, a ɗaura mana aure da ke ana gama shafa Fatiha na faɗi na mutu ya fi min muhimmanci sama da a ce na shekarun Annabi Nuhu ba tare da na aure ki ba. Ya Aisha Humaira ta, mu zama miji da mata ni da ki, kina bangon duniya na gabas ina bangon duniya na yamma, ya fi min alkhairi sama da a ce muna gari ɗaya, unguwa ɗaya, layi ɗaya, gida ɗaya ba tare da na aure ki ba. Ya Aisha Humaira ta, da ni shugaban ƙasar Najeriya ne, to da duk shekara zan ke ciyo bashi a bankin duniya ina baki kuɗaɗen. Ya Aisha Humaira ta, da ni gwamnan banki ne, to sai dai in bayan na sauka a kama ni, amma duk kuɗin da ke Central Bank da naki ne. Ya Aisha Humaira ta, rijiyoyin man fetur ɗin Najeriya ga baki ɗaya su kafe su zama babu komai ya fi alkhairi sama da a ce akawun ɗinki babu kuɗi. Ya Aisha Humaira ta, ko da a ce rana da wata za su daina fitowa, duniya gaba ɗaya ta duhu, to ba matsala ba ne in dai za ki min murmushi ko da sau ɗaya ne. Ya Aisha Humaira ta, ƙasa ta daddare a yi girgizar ƙasa, kowanne gida ya rufta, ba matsala ba ne in dai gidanku yana zaune lafiya. Ya Aisha Humaira ta, waɗanda suka kai miki hari kwanaki lokacin zaɓe, ai tuni Ubangiji ya daɗe da la'antar su. Ina son ki, ina ƙaunar ki, ki yarda da ni, ki amince da ni, kar ki bar ni, ina tare da ki. Na ji an ce wai Dauda Kahutu Rarara yana da basirar waƙa, amma ni ban ga basirar waƙar ba ga wanda bai taɓa waƙe min Aisha Humaira ta ba.
Duk wata karuwa da duk wani ɗan dauri da yake a cikin TikTok, ni ce nan ogarsa kuma ni ce nan uwar gidanta, ko an ƙi ko an so. Murjanatu Ibrahim Kunya ya gamen ke yin magana. Bari in ɗan sakaya. Duk wata ash da duk wata meka, ni ce nan uwar gidanta. Am Sadiq Dak, I'm talking to you. Ka shigo TikTok ɗin nan baka yi laifi ba, cause ƙungiyoyin TikTok na shugabannin ashoshi da shugabannin mekoki sun karɓe ka kuma suna maraba da shigowarka TikTok, domin za a yi ƙananu ƙananun, za a yi maganin ƙananu ƙananun 'yan iska, 'yan garuwan nan da suke shigowa na cikin TikTok. Baka zo ka nemi izinin Murjanatu Ibrahim Kunya ba, sai ganin ka ne a mujallar mu ta manyan 'yan bariki na cikin TikTok. Sadiq Dak, baka zo ka nemi fansho daga gratuity, ka zo ka nemi lasisi, kuma ka zo ka karɓi a wata nawa za a rinka biyan ka salary ɗinka. Sannan kuma baka nemi permit daga gurin uwar ɗakin kowane ɗan daudu da kowace ash na cikin TikTok ba, Murjanatu Ibrahim. Yanzu ma kaga gyaran ɗaki ake saboda mikoki da ashoshi. Ka yi laifi, kai maza maza ka nemo taskirar sani, ka zo ka karɓi permit a wurin Murjanatu Ibrahim Kunya, cause sabida 'yan cika ware na cikin TikTok za su zo su yi maka zagin tsibar tsaban nama, zagin rashin mutunci, ba yacce za ka yi da su. Sannan kuma a lissafa maka karuwan da ko me za su yi a TikTok ba za ka zage su ba. A lissafa maka mekoki da ko me za su yi a cikin TikTok, 'yan daudi daudi, yaran mata da masu shigowa da wanda suka daɗe a cikin harkar, ba za ka zage su ba. Ba kai ba zagin ash, ba kai ba zagin mekoki a cikin TikTok ɗin nan. Wannan shine sharaɗin ƙungiyata na farko. Tun kafin mai 2i in zazzana ma, gwara in gaya maka, ka gane? Sadiq Dak, ka zo ka nemi warranty, kuma an karɓe ka a cikin ƙungiya kafin ka shigo, domin za a rina da kai. Kuma duk wanda ya raga min, Allah ya tsine mai albarka. Ruwa in yana gudu ba sha nake. Har yanzu a cikin TikTok ba a yi karuwar da nake tsoronta ba. Har yanzu a cikin TikTok ba a yi ash da ɗan daudu da karuwar da nake gudunta ba, wallahi ba ta zo ba. Har yanzu an rasa mara kunyar da za ta taka mun baya, wacce za ta fi bayana an rasa. Duk sai yan kame kame. Ai mu muka zubar da galan galan na rashin mutunci a cikin TikTok, mu muka zuba lokaci, muka zuba rashin mutunci a TikTok. Har yanzu babu karuwa. Wallahi duk wacce ta zo tana ƙananun maganganu a cikin TikTok, ko in dai ash ce ita, wallahi sai dai in yi dariya. Haye ayiri yiri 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 Cas ban kashi ban kashi. Good job. Idan na fara soyayya da namiji, ba a karɓar sa a hannuna, sai dai idan ba na son shi. Kuma ko ba na son shi, mun rabu, na riga na saka mishi dafi Na mai suna Murja a cikin zuciyarsa. Bai isa ya manta da mai suna Murja a cikin zuciyarsa ba. Don haka, dan Allah dan Annabi, kina kira na a waya kina takura mini. Sannan shi ma kina kiran shi kuma bacci yake a lokacin da kika kira shi. Ba yanzu ba ne lokacin yin bidiyo na, amma kin sa ni zan yi bidiyo. So da Allah ki daina kiran mu a waya, kin gane? Kina damuna, zafi ya dame ni da Allah. Ai idan ina soyayya da namiji kika yi sakaki ya shigo hannuna, wallahi tallahi kuma sai dai roƙon Allah. Kuma idan wannan ne, idan ke tafiya kike, ni dama tun da na fito tafiyar da nake yi kenan a cikin rayuwata. Zaki iya ja da Murja? Kwarkwasar da Murja za ta yi namiji zaki iya har ki koma ga Allah? Ba za ki iya ta ba wallahi. Kuma ko an rabu da ni, na riga na saka wa mutum dafi a cikin zuciyarsa a kaina. Don haka dan Allah ki haƙuri, in kika cika mini dan status ɗin ma da aka baki kike dan ganin wulƙawa fuskar shi, wallahi tallahi za ki tashi gaba ɗaya ki gaba kya ganin status ɗin. Ke kin jawo kanki ma ba za ki ƙara ganin shi a status ba, kin gane? Don haka abu wani sarkin. Idan kuma kina musu, sai ki je ki tambayi sauran 'yan matan samarin da aka kwakwace.